Tatsuniyar 765 TV.
Tatsuniyar 765 TV. Yara, ga tanan ga tananku, labarin soyayyar sarauniya da bawa.
A zamanin baya an yi wani gari mai suna Mubako, wanda al'ummar wannan gari sun kasance masu yin kasuwanci, wato ma'ana 'yan kasuwa. Suna rayuwarsu cikin walwala da annashuwa. Mutanen wannan gari na Mubako suna da wata sarauniya wacce halayenta yana da kyau. Kuɗi, dukiya ko mulki ba su dame ta ba. Za ta zauna da talaka kamar yadda za ta zauna da mai kuɗi. Za ta zauna ta ci abinci da talaka kamar yadda za ta zauna ta ci abinci da mai kuɗi. Wannan halayen nata na kirki shi ya sa kowa da kowa mutanen wannan gari na Mubako suna son ta, ba kamar mahaifinta ba, wanda shi wannan mahaifin nata baya son talaka. Shi mahaifin wannan sarauniya idan ya ga talaka ransa har ɓaci yake. Shi kawai ya fi son ya dinga harka da mai kuɗi, da masu kuɗi da masu mulki, wanda hakan ne ya sa shi baya son 'yarsa ya ga cewa ta auri talaka ko kuma tana raɓar talaka. Kawai shi burinsa 'yarsa ta auri mai kuɗi ko kuma mai mulki. Amma kuma ba a nan gizo yake saƙar ba, domin ita ko wannan sarauniya ta waɗa soyayya da wani bawa, da wannan bawa ana kiran shi da Obasi. Shi wannan Obasi bai san cewa sarauniya Ayyana ta waɗa soyayya da shi ba, domin ko idan ya sani tabbas shi da kanshi zai gudu daga gari, domin ya san mahaifin wannan yarinya wato sarki ba zai so wannan alaƙar tasu ba, sai ya sa an yanke masa hukunci mai tsauri ko kuma ya sa a kashe shi, domin ya san da sani cewa shi wannan sarki baya son talaka, baya son wanda ba shi da kuɗi, balle kuma a ce ga shi 'yarsa ta waɗa soyayya da bawa. Ita kanta Gimbiya Ayyana ta san da sanin cewa idan sarki ya san cewa tana soyayya da wannan bawa, zai sa a yanke masa wani tsatsauran hukunci wanda ita kanta ba za ta ji daɗinsa ba. Wannan shi ne ya hana ta je ta gaya wannan bawa. Amma kuma ta je ta same shi. Wata rana da daddare, sarauniya Ayyana ta fito bayan gida, sai ta ga wannan bawa yana wa mahaifinta aiki. Wanda a wannan lokacin ne sarauniya Ayyana ta juya gefe da gefe, sama da ƙasa, domin ta ga wa yake kallon su, ba ta ga kowa ba. Ba wanda ta gani, sai ta yi amfani da wannan dama domin ta gaya masa cewa,
Obasi, ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka, amma kuma mahaifina ba zai so alaƙar mu ba, amma ya zama dole in faɗa maka, wannan ce kaɗai damata. Ina son ka, ina son ka, ina son ka.
A lokacin da sarauniya Ayyana take faɗa ma Obasi wa'innan kalamai, ya cika da mamaki, bakinsa ya kasa cewa komai saboda matuƙar mamaki da kuma tsoro. Mamakin cewa wai yanzu sarauniya ce take son sa, shi kuma a matsayinsa na bawa, sannan kuma tsoron wani abu da zai je ya dawo, wato yana tsoron mahaifinta ya san da wannan abu, domin ya san abin da zai je ya dawo, dole a yanke masa hukunci, hukunci kuma wanda zai iya kasancewa na barin gari ko kuma na kisa. A yanzu Obasi ya san cewa sarauniya tana son sa, amma kuma wanda ya rage shi ne sarki, wato mahaifinta. Ta rasa yadda za ta gaya mai, sai wata rana guda ɗaya, wannan sarki ya fito zai yi tafiya. Sarauniya Ayyana ta tare shi a waje, inda take zayyana masa cewa ita fa ga wanda take so, ga wanda take so za ta aura, wanda shi wannan sarki ya fito ƙarara ya bayyana mata cewa,
Kin ga, ‘yata, kin san cewa ni ɗin nan ba na son in ga talaka a gefena, ba na son in ga talaka ya raɓe ni, balle kuma ki zo min da magana cewa kina son ki auri talaka, kuma ba ma talaka ba, bawa wanda yake aiki a ƙarƙashina a gidana. Ki je ki sake tunani, domin ni ɗin nan ba zan aurar da ke ga wanda yake talaka ba sai mai mulki, ko dai ɗan sarki ko sarki ko kuma mai kuɗi. Don haka kar ki ƙara zo min da wata magana makamanciyar wannan, in ba haka ba raina zai matuƙar ɓaci kuma zan saɓa miki.
A lokacin da mahaifin Ayyana, wato sarkin garin Mubako, yake gaya mata wannan kalamai, ba ta yi wani mamaki ba, saboda dama abin da take tsammanin zai fito daga bakinsa kenan, domin ta san halin shi tun tana yarinya, baya son talaka. Hatta yara wanda ake zuwa da su, wanda suke wasa tare da ita, in dai ɗan talaka ne, korarsu yake yi. Ita sarauniya Ayyana ta rasa yadda za ta yi da wannan soyayya da take wa wannan bawa. Abin ya zo ya dame ta, ga shi mahaifinta ya hana, ga shi ba damar ta gudu, domin cewa in ta gudu duk inda za ta je a faɗin wannan gari sai an kamo ta.
Sai an dawo da ita sannan mahaifinta zai yi fushi da ita. Gashi idan ta fiye matsawa za a yanke wa wannan bawa hukunci tsatsaura, domin wannan mahaifin nata a yadda ya tsani talakawa zai iya sawa a kashe shi. Amma ba yadda ta iya, duk da cewa mahaifinta ya mata gargaɗi na cewa kar ta ƙara zuwa mai da wannan magana, amma Ayyana ba ta ji ba, sai da ta ƙara faɗa masa. Wata rana suna zaune da daddare suna cin abinci, Sarauniya Ayyana ta ƙara zuwa masa da wannan magana ta talaka, a inda ta yi matuƙar mamaki domin mahaifinta ya yi fushi, fushin da tun da take tun tana yarinya ba ta taɓa ganin ya yi kalar shi ba. Ya faɗa cikin fushi yana cewa,
Wannan bawa, wannan bawa, ba za ki taɓa daina min maganarsa ba. Na gaya miki cewa kar ki ƙara min maganarsa. Ke wai baki san cewa ke 'yar sarki ba ce, shi kuma bawa ne. To daga yau ba ganinsa da kike yi shine yake sawa kina kawo min maganarsa ba, ba za ki ƙara ganinsa ba. Zan sa a ɗauka hukunci a kansa yau yau ɗin nan, kuma ba za ki san kalar hukuncin da zan ɗauka ba. Talaka ba abin da zai amfana miki. Ke mata ce ga sarki ko ɗan sarki ko kuma mai mulki ko mai kuɗi, amma ba zan taɓa ba da ke ga talaka ba har abada.
A lokacin da sarki yake gaya wa Ayyana wayannan kalamai, ba abin da take yi face kuka, kuka kawai take yi. Mun ta san halin mahaifinta, duk abin da ya faɗa sai ya aiwatar da shi. Kamar yadda ya faɗa sai ya ɗau hukunci a kan Obasi, dole sai ya ɗau wannan hukunci. Ita abin da take tsoro ba ta san wane kalar hukunci za a yanke wa Obasi ba. Ku biyo mu domin jin wane kalar hukunci za a yanke wa Obasi. Sarki ya fito daga cikin fada cikin fushi, inda ya umarci fadawa su je su kamo masa Obasi, inda ya zo ya gaya wa Obasi cewa ya kore shi daga garinsa, ya sallamar da shi, a je wajen gari a yasar da shi, kar ya ƙara dawowa kusa da garin, balle ma ya tuna da cewa akwai wani gari mai suna Mubako. Kar ya ƙara tunawa da garin, kar ya ƙara waiwayowa, duk abin da zai faru. Ya masa wulaƙanci ya sa aka kore shi daga gari. Sarauniya Ayyana ta samu labarin kalar hukuncin da mahaifinta ya ɗauka, ita kuma soyayyar wannan bawa ya riga ya shiga ranta. Ta shiga damuwa, ta shiga cikin ƙunci, inda ko abinci ba ta iya ci. A kullum za a kawo mata abinci kala-kala, a dinga roƙonta ta ci abinci ko a bata a baki, amma ba ta iya cin abinci. Kawai abin da take yi shine kuka, daga ruwa sai kuka. Wannan gimbiya ta rame, ba abin da take yi sai kuka. A kwana a tashi, wannan sarki ya kwanta rashin lafiya, wanda rashin lafiyan ana ganin ta kamar wasa-wasa. Sarki fa ya kwanta rashin lafiya sosai, sarki yana dab da mutuwa. Ya rasa me ke damunsa, an kawo masu magunguna, bokaye, malamai, kowa ya zo ya gwada nasa, amma magani ya ƙi yiwuwa. Hakan ne ya tilasta dole a shiga cikin gari, aka aika mai shela domin ya gaya wa mutane cewa sarki ba shi da lafiya, sannan kuma an rasa magani. Duk wanda ya yi wannan magani an tanadar masa kyauta mai tsoka, za a ba shi kuɗi sannan kuma da ɓangare na wannan gari. Masu magunguna daga gari-gari, daga cikin wannan gari na Mubako da kuma wajen gari sun zazzo. Kowa ya zo ya gwada dabararsa, amma kuma cuta kullum ba raguwa take ba sai ƙaruwa. An rasa me za a yi, wanda shi wannan sarki har ya fara saddaƙarwa cewa ba zai tashi daga wannan cuta ba. A kwana a tashi, masu magunguna suna ta shige da fice a fada domin samarwa sarki magani, amma kuma gaba ɗayansu ba wanda ya yi nasara. Kwatsam sai ga wani mutum nan ya taho, ya doso fada shi kaɗai, daga shi sai ƙullin jakarsa a hannu. Obasi ne, in ji wasu fadawa. Haka suka hana shi shigowa domin sun san cewa sarki ya kore shi daga gari. Amma kuma sai ya buɗi baki ya ce, na zo yin magani ne. Fadawa suka fara dariya domin su a saninsu da Obasi ba shi da magani, sannan bai iya yin magani ba. Kawai bawa ne wanda yake yin aiki da ƙwanji. Shugaban fadawa da ya ji haka sai ya ce ku ƙyale shi ya shigo, amma kuma da sharaɗi, idan har sarki bai tashi daga wannan cuta ba, duk da ka san cewa an kore ka daga wannan gari kuma ka dawo, so za mu ɗauki hukunci wanda shi kanshi sarki ba zai san kalar hukuncin za mu ɗauka a kanka ba. Obasi ya ce ya yarda. Shigar Obasi fada ke da wuya, inda a cikin wannan jaka tasa ya ɗauko wani magani ya harhaɗa, inda ya miƙa wa sarki ya sha. Bayan sarki ya sha wannan magani, shi kanshi bai san Obasi ne ya ba shi wannan magani ba, saboda baya gane wanda yake kansa. Sarki washegari da ƙafarsa ya tako cikin fada, domin sarki ya samu lafiya, Obasi ya yi nasara, inda sarki ya fito yake tambayar cewa wa ya samu nasara? Wa ya samu nasara ya bani maganin da na tashi daga wannan cuta? Aka nuna Obasi. Cikin mamaki sarki ya kalli Obasi, ya rasa me zai ce face ya rungume Obasi. Nan take sarki ya nemi gafarar Obasi, sannan kuma ya ɗauki darasi, darasi na cewa abin da yake faɗa a baya ba daidai ba ne. Sarki ya sha faɗan cewa talaka ba shi da wani amfani, bawa ba shi da wani amfani sai dai ya min aiki. Alhalin ba haka ba ne, ga shi bawa ya zo ya ba shi magani ya warke daga cuta. Sarki ya kira Obasi cikin fada, inda yake gaya mai cewa ya gane kuskurensa, ya gyara halayensa, abin da zai mai na sakayya a yanzu shi ne zai ba shi Gimbiya ya aura, wato zai ƙyale su yi aure tare da Gimbiya Ayyana. Inda sarki ya fito cikin jama'a ya ɗaga hannun Obasi ya nuna wa mutane cewa ga wanda ya ba shi magani, sannan kuma ya ba shi rabin gari da kuma sarauniya. An sha shagalin biki, bikin Obasi da sarauniya. Da wannan biki ya samu halartar sarakuna da masu kuɗi bila adadin. Auren Gimbiya Ayyana da bawa Obasi, wanda ya zamto ‘yantacce sannan kuma sarki na garin Mubako nan gaba.
Kada a manta, ku danna mana subscribe domin samun sababbin tatsuniyoyinmu da shirye-shiryenmu. 765 TV.